الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 28 ga watan uku, shekara ta 1441, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ne ya dace da 25 ga watan 11, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Za mu tashi a cikin tafsirinmu na Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah, akan aya ta 74, kisar Annabi Lut alaihi salatu wassalam, a Suratul Anbiya. Allah madaukin sarki yake cewa: "Wa Lutan atainahu hukman wa ilma." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Allah madaukin sarki yake cewa wa atina Lutan kenan. Kalmar wa Lutan tana nufin shi ma Annabi Lutu mun bashi hukman, abin da ake nufi annabta, ko kuma ka ce hikmatan tahdihi ila ma yajibu fi'luhu aw tarkuhu. Mun bashi hikima da za ta shiryar da shi ya gane abin da ya zama wajibi ya aikata ko kuma abin da ya zama wajibi ya bari. Wa ilman, mun bashi ilimi mai tarin yawa, lima yanbaghi ilmuhu wa fahmuhu. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Mun kuɓutar da shi daga alƙarya da ta kasance tana aikata wato mummunan laifi. Abin da ake nufi da alƙarya a nan, Allah ya ce mun kuɓutar da Annabi Lutu daga wata alƙarya, ita ce alƙaryar Sadum. Sadum sunanta, alƙaryar da Allah ya turo Annabi Lutu zuwa gare ta, Sadum. Munanan ayyuka da suka kasance suna aikatawa, shirka da Allah, mushrikai ne masu bautar wani Allah. Abu na biyu, ga shegen luwaɗi. Luwaɗi, namiji ya nemi namiji, wanda sun shahara da wannan mugun aiki na luwaɗi. A duniya ba a taɓa yin luwaɗi ba sai ta dalilin mutanen Annabi Lutu, su suka fara wannan. Ba wanda ya riga su fara wannan ƙazantar, su ne number one, su suka buɗe ƙofa. Shi yasa duk wanda ya luwaɗi a duniya, to mutanen Annabi Lutu suna da kamashi. Kamar yadda daman kun san sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar cewa duk wanda ya aikata mummunan aiki, ya koya wa mutane barna, to duk wanda ya zo ya aikata barna a bayansa, to insha Allah shi ma yana da kamashin wannan. Kamar yadda Allah ya ce: "Wa Lutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin." Ya ku mutane, kuna aikata alfashan da a duniya wani bai taɓa yi ba sai ku.
Shahwatan min dunin nisa. Yanzu ku rinka zuwa kuna riskar maza, kuna saduwa da maza, kuna sha'awarsu banda mata. Ko a innakum latatuna rijala wa taqta'una as-sabil a wannan aya din. Ga fashi da makami a kan kala, ga shirka, ga luwaɗi, ga tsare hanya. Shi ma aka ce duk wanda ya fashi da makami to ya yi koyi da mutanen Annabi Lutu, matsiyata ne wajen tsare hanya. Ga kuma yin rashin mutunci a kulob, taro irin na kulob, a haɗu a yi iskanci, a yi ɓarna, a yi ta'adi, a saɓa wa Allah. Wa tatuna fi nadikumul munkar. Gaya musu ya ce yanzu ku ku zo kuna wannan aikin, ku yi shirka, ku yi luwaɗi, ku yi fashe da makami, ku tsare hanya, ku rinka zuwa da munkari a taron ku, kuna aikata abin da Allah baya so. Fama kana jawaba qaumihi illa qalu tina bi adabillahi in kunta min as-sadiqin. Amsar da suka ba suka ce ka kai ka zo mana da azabar Allah in gaskiya kake. An yi din. Ba dai ga dara ka ce Allah zai mana azaba, to a zo da azabar in gaskiya kake. Ya ga wulakanci a wajen mutanen nan sosai. Mun sha karanta kisar da ku a cikin Suratu Hud, yadda ya sha fama da su. Luwaɗi jama'a mugun aiki ne. Namiji ya nemi namiji ƙazanta ce mafi munin ƙazanta, kuma Allah yana fushi da wannan zunubin. Shi yasa a wasu mazhabobin luwaɗi ya fi zina haɗari. Luwaɗi hukuncin wanda ya yi shi kashe shi ake. To wanda zina ma ana cewa wanda bai kaza ba a yi mai kaza, wanda bai aure ba a masa zumago, wanda ya aure dutsen a jefe shi. To luwaɗi hukuncin wanda ya kisa ake. Saboda mugun aiki ne Allah ya yi ta ambatarsa a cikin Alkur'ani, kuma annabi guda Allah ya turo wa mutanen da suke aikata wannan ƙazanta. Amma yanzu wannan harka ta luwaɗi ta samu kabuli, ta samu karɓuwa, ana kashe mata kuɗi, ana shigo da yara matasa, manyan mutane suna barna da ta'adi da su. Daga shekara 10, 14, 15, 16, 17. Da ba a san waɗannan shekarun da wannan yin barnan ba. Suna da ƙungiyarsu ta 'yan luwaɗi, ƙungiyar neman maza, da rijistarta, da shugabancinta, da sakataranta, da ma'ajinta, da likitocinta, da lauyoyinta. Wannan ƙungiyar tana daga cikin ƙungiya ta ɓarna wacce take internationally operation take. Taɓa ɗan luwaɗi a inda yake da gata suke da wannan baya taɓa. Kuma kuɗi ake kashe wa ƙungiyar, funding, ana zuba mata kuɗi saboda an san wannan mummunan aikin lalata ɗan adam yake, kuma cin mutuncin addini ne da shari'ar Allah. Akwai wanda ake luwaɗi da sunan a basu aiki, a basu ofa ta gwamnati. Akwai wanda ake luwaɗi da shi don a bashi kuɗi. Akwai wanda ake da shi don a bashi jari. Akwai wanda ake da shi don a bashi mulki.
Akwai wanda ake da shi don a yi masa wata alfarma babba. Kana neman wata alfarma, sai a ce abin da ake buƙata ka je kawai a kwanta da kai, tunda ba ciki za ka ɗauka ba, ba za a gane ba. Jama'a, saboda munin luwaɗi ta kai ga yau akwai mazajen da ba sa neman matansa ta gabansu sai ta baya. Mun san da wannan. An samu matan da suka shiga cikin wannan larura. Wata ta ce tun da ya aure ta bai taɓa alaƙa da ita ta inda shari'a ta ce alaƙa da ita ba. Kuma na gaya muku, ana ɗiban yara ƙanana saboda ana kashe kuɗi a kan harkar. Namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Allah da kansa ya ce mun kuɓutar da Annabi Lutu bi fadlina wa rahmatina min al'azab alladhi halla bi ahli qaryatihi. Mun kuɓutar da shi daga azabar da ta sauka a cikin alƙaryarsa. Allah da kansa ya ce waɗannan mutane ya'maluna al-khaba'is. Allah da kansa ya ce suna aikata aiki, mummunan aiki. Na gaya muku aiki a shirka ba ta isa ba, a neman maza bai isa ba, ga fashi da makami da tsare hanya bai isa ba, ga zama a kulab, zama a dandali, zama a majalisa, a yi ta iskanci, a ta fito, ana shakiyanci, duk wani abu na rashin mutunci a kulab su suna yi, su wasu damu ba. Ko annabi ne ya zo wucewa sai sun yi wannan abu. Yasa Allah ya ce innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Ka duba yadda Allah ya sifanta su, ya'maluna al-khaba'is a can, nan kuma ya ce qauma sau, mutane ne masu aikata mummunan aiki, munanan mutane, fasiki ne kuma fasikai, in ji Allah. Dan haka Allah ya kuɓutar da Annabi Lutu daga hannunsu, dan da halakar da shi za su yi. Allah ya sanya samanta ya dawo ƙasa saboda mummunan zunubi. Ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Luwaɗi, saboda luwaɗi Allah ya kifar da alƙarya gaba ɗaya, jama'a, saboda wannan mugun aikin. Kifarwa fa, juyin waina fa, saman garin ya dawo ƙasa, ƙasan ya koma sama, aka bi su da duwar watsu na wuta, wanda kafin duwar watsun sabo Allah Ubangiji sai da ya musu alama, a yi ta kashe su. Allah ya ce da su azzalimai. Innahum kanu qauma sau, ashabu amali su kenan, masu aikata mummunan aiki, fasikai. Wa adkhalnahu fi rahmatina. Na'am.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Allah ya ce wa adkhalnahu, muka shigar da shi Lutu, fi rahmatina, ay fi ahli rahmatina, cikin mutanen da muka yi musu rahama fi duniya wal akhirah, da lahira. Garanti Annabi Lutu ya dace, Allah ya ce yana cikin rahamar Allah. Allah ya sa cikin rahama. Ya Allah, kai mana rahama. Allah kai mana rahama. Allah ya daɗa yabon Annabi Lutu, ya ce innahu min salihin. Annabi Lutu yana cikin mutane salihai, alladhina sabaqat lahum minna al-husna ulaika anha mubadun, wanda aljanna ta tabbata mun riga mun musu alkawarinta. So a taƙaice waɗannan 'yan ayoyi Allah ya gutsuro mana wata mummunan ɗabi'a da mutanen Annabi Cewa maƙiya Allah, Turawa da wasu makamantansu, suna taimakon wannan harka ta luwaɗi. Suna da ƙungiyoyi a federal, ƙungiyoyi a jiha, wanda ofisoshi ne da su akan wannan harkar ta neman maza. Namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Akwai wanda suke yin tsafi, a yi luwaɗi don a yi tsafi. Suna faɗa cewa wai wanda yake neman mulkinsa ko sarautarsa ta dawwama, to ya rinka luwaɗi. Ka duba sharri. Shi sa ake samun manyan mutane kaga suna wannan mummunan aiki. Kuma very unfortunate, very very unfortunate, galiban za ka ga wannan harka ta luwaɗi ana samun manyan mutane suna yin ta. Mutum ba tsofai tsofai da shi, ya yi shekaru, lahira yake tunkara, amma sai ka ga ai maza ake kawo masa. Yadda ake zuwa a je a nemo mata na banza masu sifa kaza da kaza, akwai wanda suke zaune a gidajensu, a turakansu, sun tara kuɗi, sai sa a je a nemo musu maza da za su rinka luwaɗi da su. Mutum ya kwanta da namiji. Magana ba ta da daɗin ji, amma ina gaya muku, wallahi akwai wanda aikinsu kenan, sana'a su kenan. Wallahi wata baiwa Allah, ni da ita take gaya mata ce, wallahi malam, da ido na na kama mai gidana, kuma babban mutum. Ta ce da ido na a falo na na kama shi, ana kawo masa samari yana kwanciya da su da ranar Allah, da ido na na gani, saboda yana da kuɗi. A ɗauko mutum a kawo masa shi. Kai kuma da yake ni ban ma san ya zan siffanta mai luwaɗi ban ce da shi dabba ne, in ce mahaukaci ne, in ce da shi, ni ban san ma me zan ce masa, aljani ne shi ko me, na kasa gane yaya mai hankali zai yadda a yi wannan abin da shi. Duk wannan rukunan hauka da rashin mutunci ya gama haɗawa. Amma kun ga kuɗi? Ka ga kuɗi ko? Ka ji kuɗi ko? To kuɗi ba abin da ba sa sa mutum yi. Duk wanda Allah ya jarabe shi, yasa kullum muke gaya muku a karatu. Duk wanda Allah ya jarabe shi rayuwarsa ta liko akan kuɗi da son kuɗi, ya shiga uku. Ba wanda baya son kuɗi, kuma ci karatu. Kowa yana son kuɗi daidai gwargwado iya buƙatar shi. Ba wani wanda zai rayu a ce bai da buƙatar kuɗi, ana buƙatar kuɗi, amma wanda ya fifita su akan addininsa, wanda ya fifita tara su akan mutuncinsa, ka ba da mutunci ka karɓi kuɗi, ka ba da mutuncin iyayen ka karɓi kuɗi, ka saki mutuncin al'umma ka dan a tara maka kuɗi, ka yi asara, ba ka ci sa'a zuwa duniya ba. Wallahi ina gaya muku ana yi, ana yi. Wasu layi ma suke yi masu je a yi da su don a ba su wannan abu, saboda tsabar rashin tsoron Allah. Allah ya ce da ƙarshe mun shigar da shi cikin rahamar mu da jin ƙai mu, kuma shi mutumin kirki ne. Sannan surar ta kawo mana wani janibi kuma na kisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kun ji dai Annabi Lut, to sai kuma Annabi Nuhu, me Allah ya ce akan shi?
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Haka.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Sai kuma Nuh. Allah madaukin sarki yake cewa ka tuna ya kai tuna Nuh bawanmu, iznada min qablu, lokacin da ya kira mu ya nemi taimakon mu, nadana wastajara bina min qablu ɗin nan kafin zamanin Annabi Ibrahim ake cewa, da kuma wanda suka biyo bayan Annabi Ibrahim cikin annabawa. Ka tuna lokacin da Nuhu bawan mu ya Kira mu kafin zuwan Annabi Ibrahim da annabawa da suka zo bayan shi. Wannan kira ɗin da Nuhu ya yi wa Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, ai Allah ya ba da labari. Ya ce, "Wa laqad nadana Nuhun fa lani'mal mujibun wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim." Da can inda Allah ce, "Wa qala Nuhu rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara." To wannan kiran ake ne. Allah ya ce mun kira, ya kira mu, fastajabna lahu, sai muka amsa masa kiransa. Ba mu tozarta shi ba, ba mu kunyata shi ba, ba mu aibata shi ba. Da ya kira mu ya neme mu, fanajjaynahu wa ahlahu, sai muka kuɓutar da shi da iyalansa waɗanda suka yi imani da shi suka gaskata shi. Muka kuɓutar da su minal karbil azim, daga ainihin wato baƙin ciki da ɓacin rai mai girma, shine ruwan tufana wanda Allah ya nutsar da duk kafiran duniya a wannan lokaci. Ruwan tufana, igiyar ruwan tufana kamar duwatsu, manyan duwatsu na duniya da kake gani. Wallahi idan ka hango igiyar ruwa ɗaya da ka san wani mamakon dutse, can bai yake sama. Ruwan tufana gaba duniya ke. Abin da ake nufi da alkarbu, wato shine alghammu shadid, damuwa mai tsanani, kunci, mutum ya shiga cikin kuncin rai, ya ji ɓacin rai, shine alkarbu. Ya shiga damuwa shi Annabi Nuhu akan mutanensa, mutumin da ya shekara 950 yana wa'azi, malam mutanen ba su yarda da shi ba. Kaɗan ne suka yi imani da shi. Allah ya taimai magana ce, kai musu wa'azi kafin azabar mu ta zo musu ba. Ya kira su a gida, ya kira su a waje, ya bi su ɗaki ɗaki. Annabi Nuhu yana ta musu wa'azi, ya bi su gona, ya bi su kasuwa, ya faɗa da ƙarfi a ji, ya je ya raya shi. Mutanen da suka taurare shekara 950. Mu yanzu ka duba duk fa daɗewar da muke ba, mutum ya kai shekara 100 ma nema ake yaushe zai mutu. Haka ne. Ai wanda suka ci duniya malam sun cinye ta tunda Allah mutum ya shekaru ɗaruruka, ko wanda suke shekara dubu, dubu kaza, ai su suka ci duniya. Mu kwanan duk inda ka gangara kana tafiya 70, 70 da wani abu, sai a fara baba Allah ne ƙara lafiya. Suna ce ma Allah ƙara lafiya da su sun san ba daɗewa za ka yi. Ni da ɗan saura na yi. Abin da kuma addu'a ta karanta muku Qur'ani nan da wasu. Duniya kenan, wallahi ba a san barin kuma dole sai an tafi. Duk abin da kake ji na jin daɗi, kana tuno mutuwa sai ka ji zero. Wallahi. Wani dattijo ne gajiyayye, ya fa gaji. Saura kiris, amma in ka gan shi ka ce ka, amma fa jikin ka yana ce Allah. Wallahi, bai da lafiya, ana ce mai, ai ka ji sauƙi. Sai ce, Allah ko? Murna yake a ce ya ji sauƙi saboda baya son mutuwa. Wani fa ciwo ne ya same shi, ya ce, kar fa mutuwa nan. La ilaha illallah.
Mutuwa zan yi, kar fa mutuwa zan yi. Me wannan yake nuna? Shi kansa baya so ya mutu, saboda duhu ce, ba a san meye ba zai biyo baya. Kuma haka mutuwa yi, mutuwa yi. Ya yi musu wa'azi, ya faɗakar da su, ya ja musu kunne, Allah ya masa nisan kwana bai mutu ba. Amma ina, dukkan duka fa jama'ar kun ga da ya gama musu wa'azin ba, ba su wuce ɗora su a jirgin ruwa ya tsallake da su ba. Jirgin ruwa. Mu yanzu nan malami zai zo yana wa'azi ko yana karatu, ba a zuwa wajen karatunsa ko ba a jin wa'azinsa, mutum biyar, mutum shida, mutum 10, rabin masallaci ne, sai ya ji haushi, sai ya daina zuwa, baya yi. Ga annabin Allah shekara 950 ne. Kaga dai iya bayani annabi, iya basira annabi, iya ikhlasi annabi, iya kaza annabi. Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam cewa yayi akwai annabin da Allah ya nuna masa gabaki ɗaya ma a rayuwarsa ma mutum ɗaya ne ya bi shi. Mutum ɗaya. Duk wa'azinsa ne kawai. Ko alhamdulillah, ko mun lalacewa dai ka samu mutum uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To ko matan ka aka tara ma da 'ya'yanka, ai ka ɗan samu jama'a. Ko wani bai saurare ka ba. To shi yasa yin abu dan Allah shine yake taimakon mutum ya sa masa albarka a cikin al'amuransa. Duk wanda yake da mutane, mutane, kaga mutane, ba wanda zai kai ka ya baro irin ɗan adam. Kuma in kai wasa ta dalilin su ɗin sai su zama sababin halakarka. Wallahi. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Yace ya Ubangiji, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Na yi ta musu wa'azi, wallahi wa'azin da nake musu sai dai gudu suke kare. Gudu! Da ya fara wa'azi sai a ce ya fara, sai gudu. Kuma in muryarsa ta kai gare su sai su sa tsumma su toshe kunna. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum. Duk lokacin da na kira su dan ka yafe musu, su zo su yi dan imani da ni ka yafe musu. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Ga girman kan tsiya. Allah ya ce, thumma inni da'awtuhum jihara. Nuhu ya ce, na je na kira su a fili. Na bayyana musu, wa asrartu lahum israra. Har ma da na ga cewa a bayyanan ba sa karɓa, na ce bari in rinka musu sirri a sirri a ɓoye. Na ce da su, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafarar Ubangijin ku don mai yafiya ne, ku ce ya yafe muku. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Zai ba ku ruwan sama, ya ci saukan muku da ruwa. Wannan Allah na shi zai saukan muku da ruwa. Ku yi noma, dabbobin ku su sha, ku sha, ku samu koguna da tekuna da tafkuna. Ya taimake ku da dukiya, shi zai ba ku kuɗi, zai ba ku arziki, zai ba ku ‘ya'ya, ya ba ku gonaki, ya ba ku tafkuna na yin noma. Me yasa ba ku neman nutsuwa wajen Ubangiji? Bayan Allah ya halicce ku ɗauri bayan ɗauri, mataki mataki, wa qad khalaqakum atwara. Alam tarau, yanzu ku ba ka ganin kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala Wa ja'ala ash-shamsa siraja. Yanzu ba ku gani yadda Allah ya halicci sama tibaqa, wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Wannan sama ba guda ɗaya bace ba. Haka ƙasai ma Allah ya ku lura ba ku gani ba. Ya sanya wata, ya sanya rana. Allah fa shi ya tsoro da ku kamar yadda ciyawa take tsorowa. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. To ina shaida muku kuma shine zai mai da ku, thumma yu'idukum fiha, zai mai da ku cikin wannan ƙasa, sannan kuma zai daɗe fito da ku, wa yukhrijukum ikhraja. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Allah shi ya muku ƙasa a matsayin shimfiɗa. Shimfiɗa ce. Wai yana tafiya musu abubuwan da ya kamata su yi imani da shi ne saboda wannan abubuwan suka gani na zahiri. Litasluku minha subulan fujaja. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. Ya gama wa'azi ya ce, ya Ubangiji, mutanen nan sun saba, sun wani ba kai ba, ga makirci da suke muku, makaru makaran kubbara. Shi yasa Allah ya ce wa najjaynahu, mun kuɓutar da shi. Kun ga nan yake cewa suna mun makirci mai girma. Kaga idan baka gane ba kai, duk inda aka samu gaskiya, duk inda aka samu kira zuwa gaskiya ko, wallahi sai an samu masu mata makirci. Ina gaya muku wannan. Wani a duniya ba abin da yake irin a tara mutane ana koya musu Allah ya ce, annabi ya ce ba baya so. Yaya za a koya musu abin da Allah yake so su yi? Su zama bayan Allah na ƙwarai? A'a. Ya ce sun mun makirci, babban makirci, innahum asawni, ya Allah sun saba mun, sun wani ba ni ba. Kuma suka ja kunnen mutanensu, suka ce kar ku yadda ku rabu da gumakan. Dan me zai zo raba ku da bautar gunki? Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira wa la tazid adh-dhalimin illa dalala. Suka ce wa mutane suka ku yadda ya raba ku da gumakan. Kamar yadda wani zai ce kar ku yadda a raba ku da gargajiyar ku, kun ji ɗan sabon addini. Kar ku bar allolinku, la tadharunna alihatakum. Sai suka lissafo sunan allolin gumakan: Wuddan da Suwa'a da Yagusa da Ya'uqa da Nasara. Waɗannan duk sunan tafka-tafkan gumaka ne, allolin suke bauta musu. Ka duba sharri, ba ma ƙwaya ɗaya suke bauta ba, da kun samu ma gunkin ɗaya, a'a, akwai na Yagusa, akwai na Ya'uqa, akwai na Nasara, akwai na kaza. Na zamanin Annabi kuma akwai Lata da Uzza da Manata da Salisatal Ukhra. Duk gumaka ne na itatuwa wanda ka samu gatarin ka mai lafiya ka zabga masa sai ka raba shi gida biyu, amma wani shi yake bauta mawa. Allah ya ce wa kad adallu kasira, hakika sun bata, sun batar kuma da yawa. Yi musu mummunan addu'a, ya Allah kar ka ƙara azzalumai azzalumai komai in banda bata. Allah ya ce mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara, saboda laifuffukan da suke yi Allah ya nitsar da su, aka sa musu wannan ruwan na tufana. Shine Allah ya ce wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Wannan babban bakin ciki na halakar da mutanen nan mai damuwa, Allah shi ya kuɓutar da shi saboda yana da tauhidi.
Min alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina, daga mutanen da suka karyata ayoyin mun taimake shi bi fadlina wa ihsanina. Sun karyata ayoyinmu addallati ala wahdaniyatina, wanda suke nuni akan kadaitakan mu, wa kudratina, da ikon da suke nuni akan Nuhu manzo ne daga cikin manzannin. Waɗannan mutane da suka karyata Nuhun nan su ne dai waɗanda ya zauna a cikinsu alfa sanatin illa 50 aman, yana kiransu zuwa ga ikhlasul ibadati lillah, kadaita ibada ga Allah. Amma wallahi ba wanda ya yi imani da shi, kuma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda ya yi imani da shi in ba kaɗan ba. Da ya ji zafi, ya ji bacin rai akan abin da suka yi masa, ya yi wannan shekarun ba su yi imani ba. Shi ne ya addu'a a can ƙarshen Suratu Nuh: ma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nar wa lam yajidu lahum min dunillahi ansara. Qala Nuhu rabbi, annabi Nuhu ya ce, ya Rabb, ya Ubangiji na, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kar ka bar wani kafiri a bayan ƙasar nan yana zaune a, kar ka bar shi da masauki, gidan zama, kar ka bar wani gida na wani kafiri ko shi kafiri a wannan ƙasar ta duniya. Ya Ubangiji, ko ɗaya kar ka bari. Innaka in tadharhum yudillu ibadak, ya Allah, idan ka bar su za su batar da bayinka. Kaji abin da annabi Nuhu ya ce, an bar kafirai batar da bayi za su. Ko ku gani saƙon ba ne? Innaka in tadharhum, ya Allah, idan ka bar su, yudillu ibadak, za su halakar da bayinka, za su batar da bayinka. Babu bata irin a ɗora mutane akan kafirci. Wala yalidu illa fajiran kafara, in za su haihu ba abin da za su haifa in banda fajirai kafirai. Ni ne ya Allah, rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minati ko wa liman dakhala baytiya. Ya Ubangiji, ka yafe mun da ni da ko wa liman dakhala baytiya mu'minan, da wanda ya shiga gidana mu'mini namiji ko mace.
ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Allah madaukin sarki ya ce wa Dawuda wa Suleiman, da Dawuda da Suleiman yayin da suke ƙoƙarin hukunci akan alhaf, abin da ya shafi harka ta gona da noma. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sun yi saɓani mai tabbas akan wannan, shi yasa Allah ya ce iz yahkumani fil harth, shuka ce aka yi, in ji Imam Qatada sarra. Iz nafashat fihi ghanamul qawm, dare yayi wasu mutane suka sa tumakinsu ko dabbobinsu suka shiga gonar wani suka cinye masa amfani, suka lalata amfanin. Annafashu a larabci shine ar-ra'yu billahi, kiwo dare, kiwon dabbobi da daddare shine annafashu. To a nan gurin da yake cewa iz nafashat fihi ghanamul qawm, yayin da dabbobin wasu mutane suka shiga gonar wani Suka yi kiwo. Akwai alhamalu, shi kuma kiwon dabbobi da rana. Annafashu kiwon dabbobi da daddare. Alhamalu kuma bin nahar. To amma duka akan makalla da nafashu da hamalu a larabci wato shine a saki dabbobi su je su kiwo babu mai kiwo. Yanzu mun kun ga a Hausar mu wanda ya je kiwon dabbobi ya yi kiwo. In aka saki dabbobin ma dai suka tafi dai sai a ce sun je sun yi kiwo ko kuma a ce sun yi barna. To wannan shine bambancin kalmomin. Id nafashat fihi ghanamul qawm. Allah ya ce an kawo ƙara ne wajen Dawud da Suleiman. Wa kunna li hukmihim shahidina. Hukuncin da suka yi muna nan ji Allah, kuma muna gani, mun san me suka yanke hukunci. Suleiman ɗin nan fa shine ɗan gidan Dawuda, ɗa ne da uba, wa Dawuda wa Suleiman. Suleiman ibnu Dawud ake cewa. An gane ko? Dukkan su kuma annabawan Allah ne. Ɗan annabi, baban ma annabi. Dukkan su kuma dangantakarsu tana tikewa ne zuwa wajen annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Yaqub baban Annabi Yusuf. Annabawan kun ɗan bisa sallar su wasu sun zama suna haɗuwa ta wani wuri. Yanzu kun gane da Dawuda da Suleiman ɗa da uba ne. Waye baban? Shine babban ko? Kuma dukansu gaba ɗayansu da fasar tana cikewa zuwa ga annabi Yaqub. Da Dawuda da Suleiman, da annabi Dawud da annabi Suleiman duka sun mutu kafin zuwan annabi Isa. Annabi Isa bai gan su ba, bai rayu da su ba, sai dai ji labarinsu. Kun san shekarun da ke tsakaninsu? Shekara 1000. Ya kusa shekara 1000 tsakanin annabi Isa da annabi Dawud da Suleiman. Amma Allah ya haɗa musu ga mulki ga annabta. Wato abin da ke so gani, su ɗin sarakuna ne a garurukansu, sannan kuma Allah ya naɗa su annabawa. Ba wai mulkin annabtan kawai ba, a'a, a cikin al'umma su ma dama jagorori ne, kuma Allah ne da su annabawa. Allah ya ba su mulki da annabta. Kalmar alhars, idh yahkumani fil hars, na gaya muku kamar yadda Imam Qatada ya faɗa, shuka ce ta gona, azzar'u kenan. Wasu suka ce gona ce ta inabi, gona ce aka shuka ta inabi ta yi ‘ya'ya abin sha'awa. Kawai aka saki dabbobi suka je suka shiga suka yi barna. Larabawa sukan ce nafashatil ibulu wal ghanam ko nafashatil ghanam wal ibl idan ra'at laylan biduni ra'i, yayin da suka shiga gona da daddare. Ina gaya muku da daddare ne, aya tana magana an yi kiwon dare ne aka yi ta'adi. Akwai riwayoyi da yawa da malamai suke ta faɗa, ba lokacin da zan ta kawo muku su, amma dai a koma tafsirin Ibn Kathir ko ma tafsirin Ibn Jarir Tabari ko ma tafsirin Imam Al-Qurtubi, sauran tafsirai na malamai na kusa-kusa da za a iya tabawa sun ka kawo maganganu, amma dai zan kawo muku za su a taƙaice abin da ya faru, yadda Allah ya kawo mana kisar ɗa da uba annabawa sun samu saɓani a tsakaninsu wajen hukunci. Malaman tafsiri sun yi bayani cewa wasu mutane ne guda biyu suka zo wajen annabi Dawud. Ɗaya Cikinsu shine mai gonar, ɗaya kuma shine mai dabbobin. Sai shi mai gonar ya ce wa Annabi Dawud, ya nabi Allah, ya annabin Allah. Da ya zo sai ce mai, ya kira shi da mukaminsa. Ku gane wani abu guda, su a da inda suke, annabi ba a kiransa da sunansa kai tsaye haka, sai da a ce ya nabi Allah, saboda girma ne, ya dan aikin Allah, ya Rasulallah, ya annabin Allah. Ya ce ya kai annabin Allah, dabbobin wannan mutumin gashi nan sun shiga gonata, ba su bar mun komai ba, sun cinye shi tattas. Annabi Dawud ya ce, kai haka aka yi? To dabbobi ne suka shiga, malam, ba mai kiwo. Mai dabbobi ya ce eh, haka ne. Sai shi Annabi Dawud ya ce, to kai mai gona, ka je ka kwashe dabbobin nan gaba ɗaya na mai dabbobin nan, ka ɗebe su a matsayin gonar ka, kai kuma tashi ka tafi. A maimakon ta'adi da barna da dabbobinsa suka maka, to je ka ɗebe da dabbobin da abin da suka ci duk yana cikin cikinsu, tun naka ne. Suna fita sai suka haɗu da Annabi Suleiman a hanya. Annabi ga annabi ke. Wannan in ya nuna muku na ba shi Allah yakan iya haɗa annabawa guda biyu a lokaci guda. Za ku tuna mun wane ne dan waye baban ko? Waye dan? Waye baban? Waye fara hukunci? Annabi Dawud ne ya fara yi ko baban ko? Sai suka fito suka haɗu da Suleimanu a hanya. Suka tsaya, ka san halin mutane. Tunda shi ma ana ganin mai matsayi ne a wajen Allah, sai suka ce, ai kaji kaji abin da ya faru. Sai shi sa na tambaye ku, na ce saura minti nawa, ba ku gaya min ba, saboda na san akwai kisa cikin abu kuma ba daɗi a yanki. To bari lallaba a haka. Suka tambaye shi, a ya tambaye su ya aka yi, suka ba shi labari. Suleiman kawai sai tashi ya je gurin babansa, sai ce da shi, ya nabi Allah. Sai ce ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ce babansa ne, bai ce babansa, sai ce ya annabin Allah, saboda wannan ambaton, wannan kamban, wannan matsayin ya fi ya baban. Sai ce ya kai annabin Allah. Ya ce innal qada'a khayra ma qadait. Wannan hukuncin da kai na a ɗebe dabbobin mutumin nan da suka yi barna wa wancan, cewa ya kwashe ya je riƙe, wannan ba shine daidai ba. Allahu akbar. Annabi ya yi hukunci, annabi ya ci gyaransa. Sai shi baban sai ce shi, kai ya haka? Tsaya nan. Kuma masu nuna lokaci sun shiru ai. Ya ce hukuncin da kai ba daidai ba ne. Ya ce abin da za ka yi shine na daidai. Idfa il ghanama ila sahibi zarra liyantafi biha. Ka ɗauki dabbobin nan ka ba wa mai gona ya yi amfani ko ya ci amfanin dabbobin. Wadfa zarra ila sahibil ghanam liyaquma alaiha hatta ya'uda kama kan. Shi kuma mai dabbobi ka sa ya je ya sake shuka wannan gona, ya ci gaba da bata ruwa, ya sa mata taki, ya noma ta, yi komai da komai, sai ta dawo yadda take. Sai a mayar wa mai dabbobi dabbobinsa, a mayar wa mai gona gonarsa.
A iya wancan lokaci da ake ƙoƙarin shuke-shuken noma da waye, shi kuma shi zai amfana da takin dabbobin, shi zai amfana da nonon dabbobin, shi zai amfana da kaza. Wannan hukuncin waye ne? Suleiman. Sai ce daga baya kowa a mayar masa nasa. Wannan shine za a yi ya kai annabin Allah. Wa ya'khudhu sahibu zar'i zar'ahu wa sahibul ghanami ghanamahu. Kun san me ya faru? Kawai sai Annabi Dawud ya sai ce alqada'u ma qadaita ya Sulaiman. Shi kuma kan abin da ya ce, sai ce hukunci hukuncin da kai ne ya kai Sulaiman, tunda ai ɗansa ne. Shi ne bai ce mai ya nabi Allah ba. Hukunci abin da ka hukunta shi ne daidai ya kai Sulaiman. To wannan abin da ne ya faru, sai Allah yake cewa ya kai wannan annabi, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka tuna kissar Dawud da Sulaimana a lokacin da suke hukunci akan gonar wani, iz nafashat fi ghanamul qawm, dabbobi suka shiga suka yi kiwo suka yi barna. Shine Allah ya ba annabi labari, ni ma ni da kai muka samu. To akwai abin da ya faru amma babu lokaci, insha Allah sai wani sati za mu dora bi mashi'atin lahi tabaraka wa ta'ala. Ya Allah ka kara mana imani da wannan alqur'ani, ka kara mana son annabinka, ka sa aljanna ce makomar mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la